أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wanda za su saurare ni da kuma kallo na a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan takaitaccen saƙo ne da nake so in aika shi, wanda saƙon bana so ya mayi yawa, la'akari da nan ɗin zuwa an jima muna da karatu. Kamar yadda kowa ya sani, daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 10 daidai. A wanda suka kalli abin da na rubuta yanzu za su ga na rubuta cewa dukkan wanda wani ya fada cikin wani saɓon Allah, kai kuma ka kira sunansa ka tsine masa albarka, fasiki ne kai. A jama'a, addininmu na Musulunci yana da tsarin da hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi yake da tsarin ba, Allah ne yake da tsarin yadda za a yi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa ma anzalna alaikal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ba mu saukan maka da littafi ba sai dan ka yi bayani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan yar fim ɗin ba na so in kira sunanta, kamar yadda na faɗa jiya. Abin da ya faru ya faru, ko shakka babu duk wani mutum musulmi da yake son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ike da kishi akan mutuncin Annabi, to abin yana da daga hankali abin da shi wannan kafirin ya faɗa. Amma wannan ba shi ba ne farko wajen taɓa mutuncin manzon Allah, kuma ba zai zama na ƙarshe ba, za a ci gaba dai. Mu a matsayinmu na musulmi kada mu buɗe ƙofa ya zamanto daga gurinmu mu muka ba da damar da za a taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kada mu yi haka. An umarce mu min hukunci da zawahir na mutane, wallahu ya tawalla sara'ir, abin da ya ɓoye na mutane Allah shi yake jibintar wannan al'amarin. Shi yasa sai na Umar yake faɗa cewa innan nasa kanu yu'khadhuna bil wahyi ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace mutane a zamanin Annabi idan sun yi abu ana musu hukunci ne wahayi ya sauka. Yace wa innal wahya qad inqata, wahayi ya sauka. Mutumin da ya bayyana mana da wani abu mai kyau sai mai masa hukunci, wanda ya bayyana mana da wani abu akasin mai kyau ya ce za mu hukunta shi, babu ruwanmu, idan an je lahira Allah subhanahu wa ta'ala yi masa hukunci, wannan matsalarsa ce. To in mutum ya riga ya fada cikin kuskure ya dawo ya ce abin da ya yi na kuskure ya tuba, yana komawa zuwa ga Allah, wannan shine abin da za a yi masa hukunci da shi na zahiri. Abin da yake ya ɓoye a zuciyarsa, wannan Allah ne kaɗai ban makansa sanin da ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah shi ya san abin da ke cikin ran kowa. Shi yasa ya ce in takunu salihina, in kun kasance na kirki, to fa innahu kana lil awwabina gafura. Duk mutanen da suka yi ma Allah ba daidai ba suka koma zuwa gare shi, zai gafarta musu shi Allah subhanahu wata'ala din. To bayan da ta yi wannan abu sai zamanto na kalli bayanan wasu mutane da yawa da rubuce-rubucen wasu mutane, kiranta suke yi suna cewa Allah ya tsine mata albarka, Allah ya la'ance ta. Idan ba ku san ma'anar la'ana ba, ma'anar la'ana fa duk wanda ka ce wani Allah ya tsine maka albarka, shine Allah ya cire imani da tausayi daga zuciyarsa, Allah ka sa ya shiga wuta ya kuma dawwama a wutar. Wannan shine abin da mutane suke faɗa ba. Yau wannan baiwar Allah cin riba ga addinin Musulunci ta faɗa kuskure, ta dawo ta gyara kuskurenta kafin ta mutu ta koma zuwa ga Allah, shine al'ummar musulmi sun ci riba. Amma yau a ce akasin haka ya faru, ni wani amfani na samu, wace riba na ci, kai ma wace riba ka ci, me ka samu, me ka zama? Kuma yanzu inda ni ne na faɗa cikin irin wannan kuskuren, ko kai ka faɗa cikin irin wannan kuskuren, billahi alaikum.
Kai za ka so a yi maka irin wannan mu'amalar? Za ka so haka? Ba za ka so ba. Ni ba zan so ba. Me yasa Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi? Dan uwanku ba zai imani ba sai ya so wa ɗayanku, sai ya so ma dan uwansa musulmi abin da yake so ma kansa na alheri. Saboda haka wannan ya sa ni yin wannan bidiyon takaitacce. Goben Allah yadda zan yi karatu kan wannan matsalan dogo, sannan zan buɗe layi, mutane za su kira. Ina ƙalubalantar duk wani wanda yake ganin cewa ya yi karatu, sannan yake ganin karatunsa ne ya halatta masa kiran sunan mutane da tsine musu da la'antarsu. Zan yi program gobe kuma zan buɗe layi mutane su kira. Kuma duk wanda ya shirya wannan matsalan yana ganin zai tattauna a kanta, a shirye nake zan tattauna da shi. Amma irin abin wannan ina maganan fa masu karatun, ba gama gari ba fa. Amma irin abin da mutane suke yi, yan uwa, idan mutum ya fada cikin kuskure a dinga kiran sunansa ana wani Allah ya la'ance shi, wani Allah ya tsine masa albarka. Wannan ya kamata ku sani, wanda duk ya fada cikin kuskure, kai kuma ka ayyana sunansa, ka kira shi, ka ce Allah ya tsine masa albarka, Allah ya la'ance shi da la'ance shi. Annabi ya ce la'anil mu'min ka qatlihi, tsine wa mumini daidai yake da yana zaune ka ɗauki wuƙa ka burma masa, domin ka masa kisa ne ma'anawi, ba kisa hissi ba. Haka Annabi ya faɗa. Da haka yana da kyau mutanen mu su gane addinin nan ba nasu ba ne, akwai mai su. Dan zo gobe in na zo zan kawo ga mutanen da ba wai zagin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama a cikin Suratu Ali Imrana. A'a, a kowa ya san abin da ya faru a Uhudu na karyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙura da aka yi ruba'iyya, aka ji wa Annabi ciwo, aka sumar da shi a Uhudu. Amma daga ƙarshe lokacin da Annabi ya zo yana yin addu'a cewa Allah ya tsine mu wani, Allah ya tsine mu wani, Allah ya tsine mu wani, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wahayi, daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki me ya faɗa wa Annabi? Ce masa ya laisa laka min al'amr shay'un, ai al'amarinsu ba a hannunka yake ba. Aw ya tuba alaihim, ko dai abin da suka yi ma Allah in ya ga dama ya karɓi tubarsu, aw yu'adhibahum, ko kuma in Allah ya ga dama ya musu azaba sada laifin da suka yi, fa innahum zalimuna, amma lallai su azzalimai ne, ba su kyauta ba. Wannan fa ba fa ni ko kai ba, wanda aka taɓa ɗin shi annabin shi aka taɓa, kuma ba magana ba ce ta zagi, a'a, magana ce ta kai tsaye a taɓa jikin Annabi da lafiyarsa da attempting na kashe shi da sumar da shi. Annabin ya zo ya dinga kiran sunan wasu, Allah ka tsine mu wani, Allah ya ce masa laisa laka min al'amr shay'un, ai al'amarinsa ba a hannunka yake ba. Aw ya tuba alaihim, ko dai in Allah ya ga dama duk da sun maka haka ya sa su tuba su dawo su gyara. Aw yu'adhibahum, ko kuma in Allah ya ga dama ya yi musu azaba saboda abin da suka yi, amma fa innahum zalimun. Duka mun ittifaqi cewa abin da ta yi na buɗe ƙofa na taɓa mutuncin Annabi ba daidai ba ne, amma mutane ya kamata su gane tsinuwar da suke yi ita ma ba daidai ba ne. Saboda yana da kyau daga yau duk lokacin da wani musulmi ɗan uwanmu zai faɗa cikin kuskure, mu kira sunansa mu ce wani Allah ya tsine masa albarka, Allah ya la'ance shi. Wannan abin fasikanci ne shi ma. Duk wanda ya kira sunan wani ya ayyana shi, ko ni ka ji adifa fushi wani lokaci ya iya fusgata in faɗi wani abu wanda ya saba abin da nake faɗa, to kamar tambayi kuskure ne. Amma bai daga cikin manhaji da tsarin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiran sunayen mutane da tsine musu albarka. Tun daga wannan lokacin duk wanda kaga Annabi ya kira sunansa ya ce Allah ya tsine masa albarka, to mutum ne da Allah ya yi masa wahayi, shi Annabi, cewa wannan mutumin zai mutu ba akan musulunci ba, zai mutu ba shi da imani, shi yasa Annabi zai tsine masa ainihin wato albarka. Wannan shine. Dan haka yana da kyau mu san wannan, mu fahimci wannan. Ba wai ita ba da take musulma a cikinmu, hatta shi kanshi shugaban ƙasar Faransa da ya wannan, shi Michael Emmanuel ɗin nan, mutane yana da kyau su gane bai fa halatta ba fa su dinga kiran sunansa suna cewa Allah ya tsine masa albarka. Bai halatta ba.
Saboda yanzu yau wace riba za ka ci? Ribar musulunci shine Allah ya sa a samu sababin da yau Emmanuel Macron ɗin nan ya zamanto ya shiga addinin musulunci, musulunci ya ƙaru, a tafi lahira ya shiga aljanna. Shine addinin musulunci ya ci riba. Kuma ku koma tarihi ku gani, mutane nawa ne farko suka zamanto makiya annabi lamba ta ɗaya, amma kafin su bar duniya Allah kuma ya ƙi, sai da suka dawo suna ba annabi kariya, kariya lamba ta ɗaya. Ku duba ta'addancin da aka yi wa addinin musulunci a Uhudu. Khalid bin Walid lokacin shi ya jagoranci aka zo aka kashe mutum a cikin musulmi 70 da wani abu. Amma Khalid kafin ya bar duniya sai da annabi ya sa masa suna Saifullahil Maslul, takobin Allah zararre. Da haka ba na so saƙo na ya tsawo, wannan takaitacce ne. Gobe in Allah ya yarda ina da karatu kan wannan matsalar daga ƙarfe 8:30 kamar yadda muka saba, kuma za mu buɗe layin waya kamar yadda muka saba. Duk wani wanda yake da ta cewa ya zo ya ce. Sannan kuma wannan matsalar ba wai ita wannan ma da take musulma ba, hatta kafiri kiran sunansa da ayyana shi cewa Allah ya tsine masa albarka bai halatta ba. Yana da kyau mutane su gane wannan, la ya juzu, bai halatta ba. Ni ba a min wahayi, kai ba a ma wahayi, annabi kuma ana mai wahayi. Amma tare da haka ni an faɗa min ne cewa wane zai mutu akan kafirci ba zai dawo ya gyara ba. Wa ya faɗa ma wannan? Ba wanda ya faɗa ma wannan. Da haka duk sanda wani musulmi yi wani abu na kuskure, wasu suka zo suna kiran sunan wannan suna cewa Allah ya tsine masa albarka, ya kamata su sani su ma masu wannan fasikai ne. Wannan shine saƙon da nake so in aikawa al'ummar musulmi. Saboda haka al'umma yana da kyau ta gane la ya juzu, bai halatta ba, bai kamata mu zamanto ba mu da tausayi ma dan uwanmu musulmi in ya fada dan wasu hukuncin da suke mata, kamar sai da suka shiga cikin zuciyarta suka ga abin da ke ciki sannan suka fito suke mata hukunci. Waye ya faɗi wannan?